Gaskiya ne, ba magana ya je aljanna ba ne, a bashi pass da yawa ya ba waɗansu su shiga aljanna kawai. A bashi pass kawai ya bayar, kowa ya wuce aljanna. In dai kare ya shiga aljanna don ya so bayin Allah, ba fa sahabbai ya so ba fa, wasu yardaddun Allah ne. Wa tara shamsa idza tala'at tazawar. Abinda Allah ya faɗa kansu kenan fa: innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum wa rabatna ala qulubihim iz qamu faqalu rabbuna samawati lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idhan ha'ula'i qaumun ittakhadhu. To saboda haka in ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka so Allah. Dan adam, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wato fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqai. Kada ku tsarkake kanku, Allah shine ya san tsarkakakke. Ko ba haka ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuhi. Annabi Musa da aka yi gana da shi da Allah, ai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mashi ne: wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa, fa alqiha fa idha hiya hayyatun tas'i. Qala khuzha wa la tahab sanu'iduha sirataha al-ula واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آيات الكبرى. Kaga duk abin da ya faɗo tsakanin manzon Allah Annabi Musa da Allah, Allah ya faɗa mana. Amma manzon Allah da aka Isra'i da shi ba, sai ya ce fa auhe ila abdihi ma auhe. Mutane ne guda biyu suka shiga suka gana da gwamna. Wannan da ya fito, 'yan jarida sai suka tare shi: "Yallaɓai, me kuka yi da gwamna?" Sai ce: "Eh, mun yi magana ne da gwamna akan titin nan na hanyar Kofar Doka wanda aka fara daga Ɗan Magaji ba ƙari sabon Allah da zai turo a duba, za a zo a ƙarisa ta." Ko ba haka ba? Shi kuma wannan da ya fito aka ce: "Yallaɓai, me kuka tattauna da gwamna?" Sai ce: "A'a, ba magana mutane ba ne." Waye ya fi kusanci da gwamna? Ai shi ba ji sirri tsakanin shi da gwamna ba. Wannan ko duk sirri tsakanin da gwamna ya tona shi, abu ne ba wani abin sirri ba ne. To Allah yake a cikin annabawa. Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya rama kan son annabi, ya kashe mu kan son annabi, ya tashi mu a cikin son annabi. Kafin a bani abin magana, an faɗi akwai salihan bayan Allah wanda suka zo aka ɗora ni a kansu, na yi musu hawan ƙara ni ko na hauɗi. To ina ba su haƙuri, gashi na riƙe lokaci, amma da ni da su duka domin Allah muka zo wurin nan. Kuma da aka ce musu ɗin ni zan gabata, ba su yi fushi ba, sai kamar Allah ya nuna musu abin da ya sa aka ce ni ne zan fara magana, domin ta yi na riga su zuwa, su da suke ganin kamar sun riga da zuwa. Ta yi na riga su zuwa. Ko akwai mai magana? Ta yi na riga su zuwa. A ba shi ba ne. Wata rana wani bawan Allah da shi zan yi hatama, sai mai ƙoƙarin zuwa masallaci na gaske, ransa ba zai ɓaci ba sai ya shigo masallaci ya ga wani mutum a cikin masallaci na Juma'a, sai ran shi ya ɓaci. Shi kenan, da ya ga mutum yau sai ce ba laifi, sai ya duba agogo, ya shigo ƙarfe 9 ne, gobe sai ya shigo 8. To ran da ya ta yin haka haka na damuwa har ya zama ba mai riga shi shigowa. Ran da ya shigo ba kowa a masallacin, shi ma da ai dai yau na riga kowa shigowa masallaci. Aka gama sallah sai ya ji wata murya, wato a da ya shigo ya zauna, sai ya ji wata murya ce: "Barka da zuwa, amma an riga ka." Ya duba masallaci, ya duba nan, ya shiga lungun masallaci, ko ina shi bai ga kowa ba. Gobe ta yi, ya sake dawo: "Barka da zuwa, amma an riga ka." Sai ce: "Bawan Allah mai magana, ta yaya ne zan riga kowa zuwa masallaci, kullum ka ce a riga ni?" Aka ce: "To, Juma'a mai zuwa in ka zo, ka je ta ƙofa kaza ka tsaya, za ka ga wani bawan Allah shine zai fita a ƙarshe.
To wannan bawan na riga ka zuwa masallaci.